Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta tabbatar da kame wani likitan bogi. Rundunar sojin ƙasar nan sun fara durfafar dazuzzukan da mahara suka yi sansani. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar China ta hana zirga-zirga a wasu yankunan ƙasar domin gudun yaɗuwar cutar murar mashaƙo. A yau muna Talata, 3 ga watan Jumada Akhir shekarar 1441 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Janairun shekarar 2020. Kanun labaran kenan aka saurara, sai kuma a gyara zama domin sauraron cikakkunsu tare da ni Maryam Muhammad. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta tabbatar da kame wani likitan bogi da ya daɗe yana aiki asibitoci daban-daban. Likitan bogin mai suna Dr. Ibrahim Adamu, wanda ya shafe shekaru da dama yana aiki a matsayin ƙwararren likita. Babban sakataren hukumar Dr. Usman Tijjani Aliyu ya ce sun daɗe suna bibiyarsa don gano shi, sai dai kasancewar ba a asibiti ɗaya yake aiki ba suka gaza wato kama shi. Ya zuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kano suna tsare da shi don gudanar da bincike. A nan kuma gwamnatin jihar Legas ta haramta haya da babura masu ƙafafu uku da aka fi sani da keke napep a wasu ƙananan hukumomi da kuma manyan hanyoyi da ke jihar. Sanarwar ta fito ne ta bakin mai bawa gwamna shawara akan kafafen yaɗa labarai Jibrin Gawat ya fitar, inda ya bayyana cewar haramun ne hayar baburan ya shafi kamfanonin sufuri na Ofe da kuma wato Gokada. Sanarwar ta kuma ce dokar haramta hayar za ta soma aiki ne daga ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2020. Cikin ƙananan hukumomin da aka haramta hayar baburan sun haɗa da hayar wato keke napep ɗin sun haɗa da Afafa, Iganmu, Lagos Mainland, Yaba da Surulere da dai sauransu. A gefe guda kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin tura jiragen yaƙi domin murƙushe 'yan bindiga da ke satar mutane da kuma ɓarayin shanu a sassan dazuzzukan ƙasar nan. Yankunan da abin ya shafa sun haɗa da dajin Dogon Ghana da kuma ratsa da suka ratsa da jihohin Zamfara da Kaduna. Umarnin ya biyo bayan wasu hare-hare da mahara suka kai a wasu sassan jihohin Katsina, Zamfara wanda ake zaton suna cikin 'yan bindigar da suka bijirewa shirin yi musu afuwa da gwamnonin jihar Katsina da Zamfara suka yi. Zuwa yanzu tuni sojojin suka amsa wannan umarni, inda aka soma tashin jiragen sama domin durfafar dazuzzukan da maharan suka yi sansani. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bibiyar dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko kuma ku bayyana ra'ayoyinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu A dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Ministan Lafiya na ƙasa Emmanuel Ehanire ya yi kira ga jami'an kiwon lafiya da su tabbatar suna amfani da abubuwan da za su kare lafiyarsu a lokacin da suke duba marasa lafiya. Ministan ya yi wannan kira ne a lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano bisa mutuwar likitoci uku da suka yi a lokacin da suke duba marasa lafiya. Likitocin biyu dai sun mutu ne bisa kamuwa da suka yi da cutar lasa, wanda ɗaya daga cikin likitocin kuma ya mutu sakamakon hatsarin mota da ya ritsa da shi. Wata mata mai juna biyu da ke ɗauke da cutar lasa daga ƙarshe ya jajanta wa iyalai da kuma 'yan uwa da abin ya shafa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar China ta faɗaɗa wato matakin dakatar da zirga-zirga da shige da fice a birnin Beijing da wasu birane domin daƙile yaɗuwar annobar murar mashaƙo mai suna corona. Matakin hana zirga-zirgar ya soma aiki ne tun a jiya bayan da likitoci suka tabbatar wato da ƙaruwar adadin mutanen da suka kamu da cutar murar mashaƙo. Cutar murar dai na kassara hanyar numfashin bil'adama wanda ta kashe mutane aƙalla 56, yayin da mutane sama da 2,000 a cikin ƙasar suka kamu da cutar. Yanzu haka dai ƙasar Faransa da kuma ƙasar Japan sun shirya wato kwaso al'ummarsu daga ƙasar China don gudun kamuwa da wannan cuta. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga maimaicin muhimman kanunsu. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta tabbatar da kame wani likitan bogi. Rundunar sojan ƙasar nan sun fara durfafar dazuzzukan da mahara suka yi sansani. Daga ƙasar China kuwa an ji cewa ta hana zirga-zirga a wasu yankunan ƙasar domin gudun yaɗuwar cutar mura ta mashaƙo. A madadin editan da ya tattara kuma ya tace labaran, Ahmad Haisam, sai kuma Abubakar Ali da ya dafa da fassara. Sunana Maryam Muhammad nake cewa sai an ku.